الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
A yau 23 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan 4 miladiya 2023. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a cikin Suratul Baqara, aya ta 49, a inda Allah ta'ala yake cewa wa iznajjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Wanda yake wannan aya din karatukan da suka gabata mun fassara gabanta na farko, wa iznajjaynakum min ali fir'aun, sannan muke bayanin yasumunakum su al'azab, sannan muna bayani akan yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, cewa suna yayyanka yaranku maza sannan suna rayar da yaranku mata. Wanda muke bayani a jiya cewa wajen maganan cewa suna yayyanka yaranku maza, muka ce wannan a fili ne ko ya gane cewa lallai azaba ce wannan. Amma wa yastahyuna nisa'akum, wani wajahi ne za a ce rayarwa azaba ne? Sai muka yi bayanin cewa shine idan aka kashe maza aka wanzar da mata, to matan za su ƙasƙanta, wannan ƙabila ta Banu Isra'il za ta anin ƙasƙanta, babu anin mazan da za su dinga anin kare su, sai matan su koma masu hidima ga iyalan Fir'auna, abin ƙasƙantarwa. Wannan shine nau'in azaba da wannan rayarwa ɗin take nuni a kai. Suka zo da wannan duka ake. Sannan muka yi bayanin cewa menene ya sa Fir'auna da jama'ar shi suke kashe yara maza su bar yara mata. Muka zo da asari na Ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda al-Imam Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala ya fitar da shi a cikin tafsirin shi da isnadi ingantacce, cewa Fir'auna yana tattaunawa tsakanin shi da mabiyan shi. Suka ɗauko labarin cewa Allah ta'ala ya yi wa Annabi Ibrahim alƙawarin cewa zai fitar da manzanni da sarakuna a cikin zuriyar shi. Sai suka yi shawara, wa tamaru wa ijtama'u, suka yi taro, suka sami ittifaqi da ijma'i cewa a zaɓi wasu mazaje su dinga kewayawa cikin Banu Isra'ila, duk yaron da suka ga namiji su yanka shi. Sai suka zanto sun rayar, sun kashe yara samari da yawa, sannan kuma dattawa ɗin suna mutuwa ne lokacin ajalinsu. Sai suka ƙara shawaran cewa yanzu fa idan kun kashe waɗannan mazaje na Banu Isra'ila ɗin nan, za ku koma kenan kuna wa kanku hidima, hidimar da Banu Isra'ila suke ɗauke muku, za ku rasa masu yi muku aiki kenan, irin aiki na ƙasƙanci. Da aka shawaran da ya kamata a yi shine wannan shekarar a ta kashe yara, shekara mai zuwa kuma a ba su. Sai zanto shekarar da ba a kashe yara, sai mahaifiyar Annabi Musa da Harun ta haifi annabi Harun alayhi salatu wassalam.
Cikin aminci kuma a bayyane. Sannan shekara mai zuwa da ake kashe yara ƙanana, ake kashe yara maza, sai kuma ta ɗauki cikin Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Nan aka mata wahayi, ta ɗauke shi, ta sa shi a cikin akwati, ta jefa shi a cikin ruwa. Sai kuma ya je gidan Fir'auna. Fir'auna ya reni wanda zai ƙwace mulkin nashi. Abin da yake jin tsoro shi ne tadda a wannan lokaci. To wannan shine hikimar da ya auku a kai, amma kuma bai tsira ba. To a wannan gaba ɗin da Allah ta'ala yake cewa yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, suna yayyanka yaranku maza, suna rayar da yaranku mata. To sai muke magana, amma ayar Allah ta'ala yana cewa iznajjaynakum min ali fir'auna, muka tseratar da ku daga jama'an fir'auna. Haka jama'an fir'auna ɗin nan su ne suke yayyanka yaranku, ko kuma jama'an fir'auna ɗin nan su ne suke ɗanɗana muku mummunan azaba. Yasumunakum su al'azab, nauyin azaban kuma yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Kaga ali fir'auna jama'a mabiyan shi kenan. Kaga a nan ba fir'aunan ba ne ya rungumi kisa din, sa waye ai wannan kisa din. To shine muka yi magana a jiya. A cikin wannan aya din malamai sun fitar da hukunci. Fir'auna za a kira shi shine alƙatilu wanda ya kisan, tunda da shi ya ba da umarni, ko kuwa ba za a kira shi wanda ya kisa ba, za a kira mabiyan shi ne alƙatiluna don suka kisa ɗin. In fir'aunan za a kira shi alƙatil, ko kuma za a kira mabiyan shi alƙatiluna, su za a kira hakan nan. To in haka za a ɗauka, to fir'aunan za a kashe banda jama'ar shi, ko kuwa jama'ar za a kashe banda fir'auna, ko kuwa duka biyun da fir'aunan da su duka za a kira su ainihin alƙatiluna sun yi kisa ɗin duka ƙarƙashin wannan aya ɗin. To nan malamai sun yi saɓani akan wannan ƙadiyya ɗin. Nan suka ce iza kana al'amiru shaksan ta ta'azzar mukhalafatu, idan shi mai ba da umarni ɗin mutum ne zai wahala in ya baka umarni ka saba umarnin shi. Sai suka ce ka sultan, kamar shugaban ƙasa ko gwamna ko shugaban sojoji ko dai wanda yake sama da kai daga cikin jami'an tsaro, ko kuma as-sayyid li abdi, ko mai gida ga ainihin bawan shi. Shi ba da wuya ne ka iya samun umarni shi in ya baka umarni. Ta ta'azzar mukhalafatu, saba mishi zai yi wahala a ce ka saba mishi a irin waɗannan mutane. An bayyana wannan? Kana ma iya sawa uba da ɗan shi, shugaba ko mai gida ga bawan shi ko uba ga ɗan shi. Aga yana da wahala ainihin ɗa ya saba umarnin mahaifin shi, yana da wahala. To wannan ɓangaren ke. Ɓangaren na biyu kuma sai suka ce wa kanal ma'amur, shi wanda aka umurta ɗin aliman bi tahrim da qatl, ya san haramcin kisan kai, ya san haka ne. Sannan kuma bi annal maqtula, wannan mutumin da aka ce ya kashe, la yastahiqul qatl, bai cancanta a kashe shi ba, zalunci shi za a yi, zalunta shi za a yi. Sannan kuma wa aqdama ala al-qatl ikhtiyaran, shi da kanshi ya gabatu zuwa kashe wancan mutum zaɓin kanshi. Ikhtiyar da ake magana na kai bayan an bashi umarni din, kuma ya ji umarnin sam'an wada'an, bai jin wani abu ya je kashe shi, ya je kashe ne ikhtiyaran ke. Dan bai maka wata barazana ba, bai ce zan kashe ka ba, bai ce kaza ba, je kashe mun wani. To zuwan da kai je kai din ba wata barazana da ya maka, ai ikhtiyar ne. An fahimci maganan ko? Haka wani fir'auna yanzu da aka zo ake tattaunawa ma'ajula sa'i cewa inna Allah wa'ada Ibrahim alayhi salatu wasalam an yukaththira al-anbiya wal muluk fi zuriyati. Allah ta'ala zai yawaita annabawa da sarakuna a cikin zuriyar shi. Sai suka yi shawara tsakanin su ne wa atamaru wajtama'u, suka yi taro, sannan suka yi ijma'i akan cewa a zaɓi wasu mazaje su dinga zagayawa. Haka wannan zagayen da aka yi nan, ai Fir'auna bai ce in ba ku kashe ba zan kashe ku, zan muku kaza, duk bai faɗa ka nan ba. Haka ikhtiyarin ba a tilastawa aka yi da zaɓin kanka duka, sai aka je aka yi wani. To a nan ɓangaren wancan mutumin da ake tunanin cewa da wuya ne ka sa umarnin shi, Da kuma kai da aka ba umarnin ka je kai kisa ɗin, kamar yadda Fir'aun ba su ainihin umarnin nan, sun san kisa ɗin haramun, sun san waɗanda za a kashe ɗin ba su cancanta a kashe su ba, sannan da kansu suka tafi suka kashe wannan mutum ba tare da an musu wata barazana ba cewa in ba su za a kashe su. To yanzu me hukunci? To abin tambayin ta taso shine tambaya uku. Na farko dai, hal yuqtalul ma'mur wahdahu? Wa'annan da aka ba umarnin nan su kai za a kashe? Mana ali fir'auna, wa iz najjaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Kaga a nan ali fir'auna su ne ma'amuruna ko wai umurce su fir'auna, to su ne kadai za a kashe, tun da kaga sun san kisan na haramun, sun san waɗanda za su kashe ba su cancanta ba, amma sun je sun kashe su dan da su aka yi shara, suna ganin lalle ne in dai an haifi wannan mutumin, wannan fadan ma da suke da shi suka su babu ba su da shi. To su ne kaɗai za a kashe a ƙyale fir'auna? Awil amir wahdahu, ko kuwa wanda ya ba da umarnin shi kaɗai za a kashe banda ma'amur? Ma'ana fir'aunan za a kashe ce da shi ba su umarnin, tunda dai cewa ɗin nan ta ta'azzar mukhalafatu, zai wahala sa'a fir'auna umarnin da ya ba su, ko kuma mai zai wahala bawan ya saba mai gidan shi, ko kuma zai wahala a ce ɗan ya saba mahaifin shi. Da haka nan uban za a kashe, shugaban za a kashe, mai gidan za a kashe, a bar shi wannan mutumin wanda aka umarce shi ya je aikata aiki ɗin. Au huma ma'an, ko yuqtal ma'mur wal amir, ko duka biyun za a kashe. An fahimta ko? Tambaya uku ne haka ne, wanne ne za a yi a ciki? To duk wannan ya zo ne akan wata ƙa'ida da malamai suka fitar da ita: al-mubashiru muqaddamun 'ala al-mutasabbibi. Mubashir, mutumin da ya rungumi aiki, shi ake fara gabatarwa wajen hukunci akan mutumin da shi ne sababin yin aiki ɗin. Haka ne muka ɗauka, su wane ne suka kashe waɗannan yara yuzabbihuna abna'akum? Su suka kashe
فرعون.
Ali fir'auna, su ne mubashiruna. To wane ne mutasabbibu? Wa ya sababa? Fir'auna, shi ba da umarni misali kenan ake. To ga ne muka ɗauki wannan ƙa'ida ɗin, wa za a kashe kenan? Ali fir'auna. Amma ba hukunci yake ba, sai mun tattauna tukuna akai. Akan wannan kadiyar sai malamai suke da zantuka guda uku. Zancen farko sun tafi akan cewa annal ma'amura huwa allazi yajibu alal qatl. Wannan ali fir'auna din su ne ya wajaba a kashe su. Wa yajibu alal amir at-ta'zir, shi kuma fir'auna mai ta'ziri tunda shine amir. To wannan zance shine maganan al-Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi da al-Imam Ahmad bin Hanbal. Su suna ganin cewa al-ma'mur, wa'inna ali fir'auna din su ne ya cancanta a kashe. Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Su ne suke wannan aiki din, su ne ya kamata a kashe. Shi kuma fir'auna al'amir a mai ta'aziri. Kamar yadda yake hukunci ne, shugabanka a soja, kwamandanka a soja, a 'yan sanda, a jami'an tsaro ya baka umarni zai kashe wani, kai za a kashe shugabanka, shi a mai ta'aziri. Mahaifinka ya umarci ka je kashe wani, kai za a kashe mahaifinka a mai ta'aziri. Mai gidan kana bawa ya ce je kashe wani, kai za a kashe mai gidanka a mai ta'aziri. Wannan shine fahimtar al-Imam Shafi'i da al-Imam Ibn Hanbal rahmatullahi alaihima. An bayyana wannan ko? To me hujjar su? Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal suka ce li'anna al-ma'mur huwa al-mubashir, huwa al-mubashir lil-qatl. Shi wanda aka umurta shine ya je aikata kisa din, shi je aikata kisa.
Daka shi ne ya kamata a kashe. Kuma alƙa'ida tana cewa al-mubashir muqaddamun alal mutasabbibi. Mutumin da ya rungumi aiki shine abin gabatarwa akan mutumin da ke shine sababi. An bayyana wannan? Sannan abu na biyu, ku kalli aya din, Allah ta'ala ya jingina kisa din ga jama'an Fir'auna, ba a jingina zuwa ga ali Fir'auna ba. Wa iz najjaynakum min ali Fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Daka an jingina kisan zuwa ga waye? Yanka din zuwa ga jama'an Fir'auna. Sannan kuma suka ce manzon Allah sallallahu yana cewa la ta'ata lil makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu yin da'a ga duk wani abokin halitta wani saba Allah. Me yasa za su wa Fir'auna da'a? Me yasa za ka wa mai gidanka, kwamandanka na soja ko ɗan sanda ko civil defense ko mahaifinka ko mai gidanka kana bawa ka mai da'a ka je ka kashe wani mutum, kuma ka san bai cancanta a kashe shi ba, kuma ka san kisan haramun ne, da aka kai za a kashe shi mai gidan naka, tunda dai ana ganin ta ta'azzaru mukhalafatu lak, yana da wahala ka saba mishi, to sai shi a mai ta'aziri. Amma kai ma yadda ka kashe wancan, kai ma zaka bi wancan lahira kai ma. Haka nan zai auku. Haka nan zai auku duka ake. Ai suna da wajen ko? Sun kafa hujja da ayan Qur'ani mai girma da hadisin manzon Allah da kuma wacce ka'ida din. Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. La ta'ata li makhluqin fi ma'asati al-khaliq. Sannan kuma al-mubashiru muqaddamun 'ala al-mutasabbibi. Ni ba mubashara daga su za a ɗauki wani. An bayyana wannan? To sannan kuma zance na biyu, su sun tafi akan cewa yuktalani ma'an, yuktalani al'amiru wal ma'mur, da wanda ya ba da umarnin Fir'auna da wayannan jama'ar Fir'aunan da suka yi mubasharan kisa din, duk biyun za a kashe su. Da kai soja da kwamandanka, ɗan sanda da kwamandanka, mahaifi da ɗan, bawan da mai gidan shi, duk kashe ku za a yi. Wannan shi ne mazba ta ainihin Imam Malik, Malikiya kenan, da Ibn Hazmi al-Andalusi rahmatullahi alaihima. Suka ce duk biyun za a kashe. Suka ce hujjansu akan cewa za a kashe al-ma'amuruna, waɗanda aka ba umarni, al-ma'amur kenan, su ne ahli Fir'auna ɗin. Shi ne dai wacce hujja ta ma'abota zancen farkon can. Don al-ma'amur shi ne Allah ta'ala ya jingina mai kisa. Dama al-ma'amur yusamma qatilan, dama shi ne mubashir ɗin. Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Daka wannan ayan tana nuna cewa dama mun ce duk biyun za a kashe guda biyu. Wannan ayan tana nuna mana cewa wancan al-ma'amuru din za a kashe shi da nassan Alqur'ani, dan Allah ta'ala ya jingina mai shine mai kisa din. Sannan kuma mun ƙara kafa hujja da hadisin manzo Allah, la ta'atul makhluqin fi ma'asatil khaliq. Shi wannan ma'amur din ya san kisa din haramun ne, ya san cewa wanda aka ce ya kashe ɗin nan bai cancanta a kashe shi ba. Sannan ba wata barazana da aka mishi, wa aqdama ala al-qatl ikhtiyara, haka shi aka kashe shi daga ake. Daka al-mubashir muqaddamun ala al-mutasabbib, shi ma aka kashe shi daga ake. Hujjar su kuma ta biyu cewa shi ma amir din Fir'auna da kwamandanka da mahaifinka shine amir kenan ko, da mai gidan kana bawa shi ma amir kenan, shi ma za a kashe shi. An bayyana wannan a wata aya Allah ta'ala na cewa inna fir'auna ala fil ard waja'ala ahliha shi'an yastad'ifu da'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Duba aya din, Allah ta'ala ce inna fir'auna, lalle fir'auna ala fil ard, ya ɗaukaka a bayan ƙasa, mulkin shi akai gaya a bayan ƙasa. Waja'ala ahlaha shi'an, ya sanya anin jama'ar na doron duniya ɗin ƙasa ɗin gida-gida, ya kakkasa su, wa'annan kaza, wa'annan kaza, wa'annan kaza.
Yastad'ifu ta'ifatan minhum, wasu jama'a daga cikin mai na raunana su, su ne banu Isra'ila kenan. Dan banu Isra'ila kadai ba da umarni a je a anguwar tasu ko ƙauyensu ko garinsu din ai ta kashe yara maza, a rayar da yara mata. Ta'ifatan minhum kenan. Sai Allah ta'ala ce inna fir'auna ala fil ard, da ya ƙarshe ce yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Wa aka ce nan da mire ya zo? Fir'auna. Ka kenan a nan ma kuma Allah ta'ala sai ambaci al'amir shi ma qatil ne shi. A wacce aya ya ce ma'amuru qatil ne, nan kuma ayan Allah ya ce amir shi ma qatil ne shi. Inna fir'auna ala fil ard, ya ɗauka a bayan ƙasa, waje ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Wancan kuma iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Kaga ashe kenan da ali fir'auna din da shi kanshi dukkan su sunan su qatil, sun yi kisa, dukkan su makasa ne su. Suka ce wancan mun kafa hujja, wa'ancan sun cancanta akan su jama'a fir'auna din. Wannan kuma an tana nuna cewa lallai fir'auna shi ma qatilin, dan da umarnin shi ne suka ji kisan, da ba dan ya ba su umarni ba su yi kisan ba duka ake. Shi ma mutu amir. Sannan kuma suka kafa hujja da wacce ka'ida din, al-mubashir muqaddamun ala al-mutasabbib iza da'ufa sabab wa iza qawiya fa huma siyani. Ƙarshen aidan kenan. Mutumin da ya rungumi aiki shi ake fara gabatarwa a mashi hukunci akan wanda ke shine sababi, amma sharaɗi idan sababin yana da rauni, in sababin yana da rauni, amma idan sababin yana da ƙarfi fa sai ce fa huma siyani, da al-mubashir din da an mutasabbib din duk ɗaya suke. Ka kenan da fir'auna shine amiru, da alu fir'auna su ne ma'amuruna, dukkansu sun yi daidai. Don alu fir'auna su ne mubashiruna, shi kuma fir'auna shi ne mutasabbibu, amma sababin shi ƙauya. Sai zo da ke da fir'auna da su duk ɗaya suke, duk hukunci ɗaya za a yi, za a kashe, hukuncin kisa ya hau ali fir'auna, haka ba hukuncin kisa ya hau fir'auna ɗin, hukuncin kisa ya hau shi wannan soja kurtu da mai gidan shi ya ce je kashe wani, za a kashe shi kurtu ɗin, kuma za a kashe mai gidan shi, za a kashe uba, za a kashe ɗa, za a kashe bawan, za a kashe mai gidan shi. An bayyana wannan da yanda yake mutumin da yake ta'azzaru mukhalafatu zai wahala a ce ka saba mishi. Sai suka kawo as-sultan shugaba, as-sayyid al-abdi, al-ibn li abihi, zai wahala ya saba musu, aiwo zai wahala ya saba musu. Haka nan a wannan lokaci duk kashe su za a yi. Wannan shine mazhab ta waye? Imam Malik rahimahullahu ta'ala da Ibn Hazm al-Andalusi, mazhab zahiriya ke, Dawud Zahiri rahmatullahi alaihi. Suka ce duk biyun za a kashe, dukkan sunansu masu kisan kai. An fahimci wannan? Sannan zance na uku, su kuma suka ce yuqtalul amir dunal ma'mur, fir'auna za a kashe, shine amir din, a kashe ainihin uba shine amir, a kashe mai gidan bawa shine amir, a kashe kwamanda shine amir, dunal ma'mur banda aka sa shi umarni, wanda aka sa shi aiki din. Wannan kuma shine zancen mazhaba ta Abu Hanifa rahmatullahi alaihi da wasu sashi na mabiya mazhaban Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi. An bayyana wannan ko? To me hujja Abu Hanifa? Hujja Abu Hanifa shine dai hujjan Imam Malik ibn Hazm al-Andalusi wajen kashe wani al-Amir. Inna fir'auna ala fil ard waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Daga nan Allah ta'ala sai jingina fir'auna shine yayi kisa din. Da haka nan amir din shi za a kashe, inji Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Da wannan aya kafa hujja ake. Sannan kuma Abu Hanifa yake cewa har ila yau din, Yana cewa innal amra min as-sultani aw min as-sayyid al-abdi ikrahan. Duk umarni da shugaba zai baka, ko mai gida ya ba bawan shi, ko uba ya ba ɗan shi, tilastawa ne. Wannan tilastawa ne da gaske? Tilastawa ne a ce duk wani umarnin shugaba in ya baka, ko duk wani umarni da mai ainihin gida ya ba bawan shi, ko duk umarnin da uba ya ba ɗan shi, tilastawa ne? Tilastawa ne? Ba tilastawa ne shi. Ba tilastawa ne. Ku kalla abin da kawo a baya fa. Mun ce iza kana al-ma'mur aliman bi tahrim al-qatl, ya san cewa kisan kai haramun. Aliman anna al-maqtula la yastahiqu al-qatl, ya san cewa wanda aka ce a kashe nan bai cancanci a kashe shi ba. Wa aqdama ala al-qatl ikhtiyaran, shi da kanshi ya je wannan kisa din zaɓin kanshi, ba wata barazana da shugaban ya mishi. Baki ko ya ce je kai shi mu wani, ba wata barazana, shi in ba kai ba zan kashe ka, in ba kai zan daure ka, in ba kai ba zan maka azaba iri ka, duk bai faɗi wannan magana ba. Sai je. Sannan kuma dukkan wani umarni ba ne na shugaba ko na mai gida zuwa ga bawan shi, ko na uba zuwa ga ɗan shi a ce tilastawa ne, ba labe ne duka. Sai Abu Hanifa ya ce fa kana al-ma'muru alatan, shi wanda aka umarni kaman ala ne shi, kaman ka ɗauki wuƙa ne ka je ka yanka kaza, za a kama wuƙar? Wa za a kama kai? To kai ma da aka je kashewa ne, kai ma wuƙa ne kawai a wajen, shi ne mai kisan, kai ne kai wuƙa ne a wajen, kai bindiga ne kawai, da shi ne ya yi harbin, ba kai ba ne kai. Yana cewa da ba don umarninka ba, laula amruk, da ba don umarninka ba, lama aqdama ala zalik, da bi haka nan, da haka na ala ce kawai. Da haka ita wuƙa ba ta yanka abu sai wani ya ɗauki kan ya dadara tukuna. Shi ma hakan nan ɗan fada ko soja kurtu bai kisa sai an bashi umarni, da haka ala ne shi. In yi zanto ala ne, da aka bi kamar da kama shi a shari'ance ba, da aka kashe mai gidan shi. Sai kuma ya ƙara kawo ta magana Abu Hanifa ɗin, yana cewa li'annal ma'amur ma'azur, domin shi wannan ma'azur, domin shi wannan da aka ba umarni ma'azur. Liwujub da'ata sultan, wajibi ne wa shugaba da'a, wajibi ne wa mai gidan shi da'a in shi bawa ne, wajibi ne wa uban shi da'a in shi ɗa ne shi. Sai kuma yake cewa zahir annahu la ya'muru illa bil haqq, ya ce zahiri shine shugaba ai bai umarni sai abin da ke gaskiya ne. Uba ba zai umarni sai abin da ke gaskiya ne shi, da aka shi wanda aka umurta ina je ya kashe wani yana ganin kamar kisan daidai ne a je ai, da haka nan bai kamata a kashe shi ba. An bai wannan ko haka yake ɗauka su a wajen Abu Hanifa. Amma Abu Hanifa ko da ya kawo maganar nan ba alal itlaq ba ne mazan Abu Hanifa. Nan ya kawo guda uku ne: shugaba, mai gida ga bawan shi, uba ga ɗan shi. To waɗannan su ne za su bi. Amma in ba waɗannan ba ne, to shi wannan alma'amuru ɗin shi za a hukunci. Sai da waɗanda suke da ƙarfi a kanka, waɗannan ukun su ne yake ganin cewa da wuya ne ka saba umarninsu. Daga idan suka umarce ka je ka kashe ɗin, ka je kai su za a kashe ba kai ba. Ma in ba waɗannan ba ne, kai ne za a kashe ba shi ba, sai a yi ta'aziri shi. Yasa mazan Abu Hanifa yana ganin cewa annal amira ko annal amira la yadmanu illa iza kana al-amir sultanan aw sayyidan aw aban. Bai ba da umarni ba zai biya ba sai in ya zanto shugaba ne, ba za a hukunta ɗauka kan shi, ko mai gida ga bawan shi, ko kuma ya zanto uba. Suka ce kuma au yakun ma'muran sabiyan aw abdan, ko wanda ka ba umarni ya kashe wani, yaro ne shi ko bawa, to a nan ne al'amiru shi za a hukunci. Da haka in al'amir ɗin ya zanto shugaba ne shi, kai makana ƙasan shi, da wuya ka sa shi. Ya zanto mai gida ne ga bawa, Da wuya ka saba mishi. Ya zanto uba ne ga ɗa, da wuya ka saba. A wajen Abu Hanifa, shi amir ɗin za a kashe, ma'amurin ba za a kashe shi ba. Amince nan ko? Idan ko ba shugaba ba ne shi, ba mai gida ga bawan shi ba ne, ba uba ga ɗan shi ba ne shi, wani ne sai ya umarci ƙaramin yaro je kashe min wani, so kawo wani wuƙa gashi ta yana bacci. Kaga a nan wajen ai kamata a kashe yaron aiko mazhab Abu Hanifa. A'a, kai amir ne za ka yaro ƙarami ne shi. Aw abdan, ko kuma ka ɗauki bawan wani ba naka ba, kace zai kashe min wani, wanda ke shi ba lalle ne umarnin ka da ma asalin. Da haka nan ba za a kashe bawan ba, kai za a kashe kai amir din. Wannan shine fahimta ta shi Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. To a cikin mazhaban nan guda uku da muka karanta, wancan mazhaban farko ta Imam Shafi'i da bin Hanbal da suke ganin cewa al-ma'mur din wanda aka ba umarni alu fir'auna su ne za a kashe, dan su ne Allah ta'ala ya ambata cikin wannan aya din, wa iz najjaynakum min ali fir'auna, su za a kashe. Ga kuma dalilan su. Mun karanta dalilan mun ambata. Mazhaba ta biyu, mazhab Imam Malik da Zahiriya da suke cewa duk biyun za a kashe. Mu ma mun ji ainihin umarninsu, mun ji dalilansu. Wa iz najjaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Da kuma ayin inna fir'auna ala fil ard waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Sannan ga Abu Hanifa shi ma yana cewa al'amiru shi za a kashe. Ta wacce mazhaba ta ƙarfi a cikin mazhaba ta Imam Malik ita ce dalilai suka ƙarfafe ta. In ga kalla wannan aya ta cikin bakar da muke karanta a yanzu, Allah ta'ala ya jingina kisa zuwa ga iyalan Fir'auna, jama'an Fir'auna. Iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Su aka jingina ne. Ita kuma wacce aya din Allah ta'ala sai jingina Fir'auna, yuzabbihu abna'akum wa yastahyi nisa'akum inna fir'auna ala waja'ala ahlaha shi'a yastatifu ta'ifatan minhum. Aga shikenan da mai ba da umarni mai kisa ne, da wanda aka umurta shi ma mai kisa ne. An fahimci wannan ko? To a wannan dai dukkan su za a kashe. Wannan mazhaba ta Imam Malik rahmatullahi alaihi da ta Zahiriya indana a wajenmu ita ce mazhaba rajiha, wallahu a'lam, akan wannan qadiya inda kake. Ita fa akan wannan. Amma wannan akan babi na maganar kisan kai. Dan aidan take magana akan idan mutum ya tilasta maka zai kashe wani, kaka kashe shi. Yanda kake son ranka shi ma kake son ran shi. Dan an ce in ba ka kashe wani ba za mu kashe ka. A ya za ka kashe wani? Ka salwantar da rayuwar wani, ka sanya rayuwar wani ta zanto garkuwa gare ka, ba wani dalilin na shari'a dan kai ka rayu. A ba in ka kashe kai ma za a kashe ka. Kai ma za a kashe ka. An fahimci wannan ko? Haka hukuncin yake. Amma kuma wannan ƙa'idar ta al-mubashir muqaddamun al-mutasabbib, akwai lokacin da ƙa'idar haka take tsayawa din, mubashir din shi yake wa hukunci banda mutasabbib din. Sai in sababin yanzu qawiyyun jiddan, sai zo sun daidai wajen hukunci. Kamar misali akan wannan barayi guda biyu, ɗaya ya shiga cikin gida ya ɗauko kayan sai ya kawo shi gefen katanga nan, kamar wannan waya ya ajiye ta a gefen katanga nan, ba ta ɗago haka ba, ta yi ƙasa nan. Sai ya cewa na wajen nan, gatan na kawo ta kusa da katanga, zuro hannun ka ɗauka. Sai na wajen ya zuro hannun shi ya ɗauko ya fito da ta waje. Wa za a yanke wa hannu? Kaga dai na cikin gidan nan shi ne mutasabbibu, don shi ya ɗauko kayan bai fitar da shi daga cikin hirzi ba, ya kawo shi gefen katanga ya aji. Amma Bai fitar da shi wajen katangan ba, ya ce wa ɗayan zuro hannunka ka ɗauka, sai wancan na wajen sai ya zuro hannun shi fitar da shi waje. Wa ya fitar da shi waje? Na wajen. Aga shi ne mubashir kenan ake. To a wajen na wajen na za a yanke wa hannu, na cikin gidan kuma za a mishi ta'aziri. An bayanci wannan ko? Haka za a yi. Haka kila na cikin gidan ya san hukuncin sata, sai yawa wancan wayo ya fito da wannan duka ake. Hakan nan zai abu. To shi wannan cikin sai a mishi ta'aziri ne, ba za a yanke hannun shi ba, amma na wajen barawo ne za a yanke hannun shi. Haka hukuncin yake. To kama shi ma kamar da yake a nan ne, nan mun ce saboda sababin ƙawimin jiddan, yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, sai a mishi wannan hukunci. Za ka ce su hukuncin duka za mu tun da dalili kuma Allah ta'ala ya kira amir mai kisa, ya kira wanda aka ba umarni ɗin shi ma mai kisa, da hakan aka kira su. An bayyana wannan ko? Da haka da wannan aka yi hukunci a nan. Cikin wannan ayan aka fitar da wannan hukunci na al'amiru da ani al-mutasabbi duka ake. To Allah ta'ala sai ya ci gaba da cewa wa fi zalikum, lalle a cikin wannan ya ku bani Isra'ila bala'u, lalle akwai jarrabawa azimin mai girma min rabbikum daga Ubangijinku, mai girma daga wajen Ubangijinku. To ma'ana mai ake nufi da anin bala'un a cikin ayan nan? Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Me ake nufi da bala'un a nan wajen? Ta nan wajen shi malamai sun yi saɓani me ake nufi da anin bala'un a nan. Wasu suka ce al-murad bil bala' huna shine ma kanu fi min al-azab, abinda suke cikin shi na azaba al-muhin, ta wulaƙantarwa mai muni, min zabil abna, na yanka yaransu maza, wasu ya nisa, da kuma rayar da yaransu wanda suke mata. Suka ce albala'u huna fi shar, shari ake magana, shari ake magana. Wa fi zalikum bala'u, lalle a cikin wannan akwai mummunan jarabawa, akwai sharri mai girma akan min rabbikum, da wani Ubangijinku. A yanka yaronka kana gani, yarinyanka a bautar da ita, lalle wannan sharri. Nan abin da ayan take magana kenan. In ka duba sai aya din, iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bi maza zalikal azab, ko wannan azabu din wal istihya din min rabbikum azim, lalle sharri ne, bala'i ne gare ku mai girma da wannan. Allah ya jarrabe ku da wannan, Allah ya kaddara muku wannan. Wasu suka ce al-murad bil bala huna, suka ce ni'matun, ni'ima ake magana. Ma'anan shi wa fi zalikum ni'matun azimatun min rabbikum iz anjakum min ali fir'aun. Lalle a cikin wannan ni'ima ce mai girma daga wajen Ubangiji lokacin da Allah ta'ala ya tseratar da ku daga jama'an fir'aun da fir'auna din, ya halakar da fir'aun jama'a shi. In duba sai ayan shi ma haka suka ɗauka, iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab. Ma'ana kenan ai an gama azaban ne duka, kuna cikin ni'ima an tsiratar da ku, Allah ya ba da wannan labari in daga ake. A shikenan wannan tsiratarwar da Allah ta'ala ya muku ni'ima ce mai girma. Albala huna ana magana ni'imatun ba shari ba ne ko a nan. An gane maganar bambancin ko? Wa fi zalikum ni'matun azimatun min rabbikum, wa fi zalikum ni'matun min rabbikum azimatun. Lalle a cikin wannan ni'ima ce daga wajen Ubangiji ku mai girman gaske, tsiratar da ku da Allah ya. An fahimci wannan? Sannan sai suka kafa hujja da cewa shi lafazi na ani albala a harshen Larabci ana amfani da shi alal khairi akan alkhairi, kamar yadda ake amfani da shi alal sharri akan sharri. Min da Allah ta'ala yake cewa wa nabluukum bisharri wal khair fitna wa ilaina Turja'un. Lallai nablukum, za mu ainihin jarrabe ku da sharri da alkhairi don ta fitina gare ku, wa ilaina turja'un, zuwa gare mu za ku ainihin dawo. Sannan Allah ta'ala ce wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at la'allahum yarji'un. Muka ainihin jarrabe su bil hasanat, da kyawawa shine alkhairi kenan, was sayyi'at munana shine sharri kenan, ko za su dawo zuwa ga cikin hayyacinsu su bi dokokinmu su bi umarninmu, ko za su yi hakan. Sun zo da wannan suka ce wannan shine abin da ake nufi, alkhairi ake nufi da shi ana ba sharrin ba ne. Amma zai ɗauki duk guda biyu, zai ɗauki duk fassara guda biyu. Wa fi zalikum bala'u min rabbikum daga ce azim. An ga kalla wancan abin da Fir'auna da jama'a suke muku na ɗanɗana muku munanan azaba, na yanka yaranku maza da rayar da yaranku mata, wannan ai sharri bala'un ne, jarabawa ce ta sharri Allah ta'ala muku. Shine wa nabluukum, haka ne ko? Wa balawnahum kenan, wa balawnahum bil hasanati was sayyiati ko la'allahum yarji'un. To nan mun jarraba su da mummunan abu shine sharri kenan. Haka ya ɗauka wannan azumin da ake. Na biyu kuma wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Lalle tsayar da ku da muka yi ɗin nan, wa iz najjaynakum min ali fir'auna, wannan annaja din ni'ima ce kenan, mun ni'imtar da ku, lalle ni'ima ce mai girma gaske zai ɗauka. Daka jarraba Allah ya jarraba na farko, Allah ta'ala ya jarraba su da sharri. Fir'auna jama'an suna yayyanka yaransu maza, suna rayar da yaransu mata. Sannan kuma ni'imar ta biyo baya, jarraba ta bi ta ni'ima shine tseratar da su da aka yi. Abin da Fir'auna suke na wannan abin, Allah ta'ala sai dakatar da shi, ya halakar da Fir'auna suna kallo, su kuma Allah ta'ala ya tseratar da su. Shi ke nan magana ya ƙare, Fir'auna ya halaka. Haka shi kenan duk zai ɗauki mene guda biyun duka ke. An binci wannan ko? Ashe sai ayan ta zanto kenan, ai wa fi inja'ikum min ahli fir'aun, a cikin tseratar da ku da aka yi daga jama'an Fir'auna, ibtila'un min Allah azimun, wannan jarabawa ce daga wajen Allah mai girma. Ibtila nan ikhtibarun azimin ke, liya'lama, domin Allah ta'ala ya san man yashkur minkum, wane ne zai shukuru akan wannan tseratarwar da Allah ta'ala ya muku, wa man la yashkur, wane ne ko ba zai gode ba. An bayyana wannan ko? Wane ne ba zai gode ba a cikin ku? Abinda ayan take magana ke, Allah ta'ala ya tsiratar da ku kuna cikin azaba, jarabawa ne Allah ya muku, sannan kuma Allah ta'ala ya ƙara jaraba ku, ya tseratar da ku daga wannan azaba ɗin, ya halakar da maƙinku a gabanku kuna gani, Allah ya halakar da shi. Allah ya haka ne daga cikin ku, ce da kun ci kun imani da Annabi Musa da Harun da kuma abin da suke bauta shine Allah, to Allah dan ya ga wane daga cikin ku bayan wannan tseratarwa da aka yi muku, waye zai gode wa Allah, waye ba zai gode Allah ba. Gode wa Allah nan shine biyayya ga Annabi Musa da Harun, duk umarnin suka ba da ku bi su, halin da suka yi ku hannu, shine godiyar kenan. Wane ne kuma zai kangare wa Annabi Musa da Fir'aunan ya dinga mai taurin kai kuma bayan wannan ima da Allah ya muku? Allah ya haka idan me zai faru gare ku? An fahimci wannan ko? To wannan shine ɗan kaɗan daga cikin abin da wannan aya take ainihin karantarwa, ko kuma tafsirin da muka ita wannan aya ɗin, wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Haka ayan ta ɗauka kenan. To kaɗan daga cikin fa'idoji da za mu iya fa'idanta daga cikin wannan aya ɗin. Abu na farko, in kuka duba gani, Allah ta'ala yana tunatar da Banu Isra'ila nau'o'in ni'ima da ya musu. Kuma kullum musa a ranmu, duk abin da Yake shari'a ne ga banu Isra'ila. Kullama ja'a fil kitabi aw sunnati sayyi'a min shari'ati al-yahudi wan nasara shar'un lana illa limani'in yamna'u. Duk abin da zuwa cikin Alƙur'ani mai girma ko hadisi ingantacce shari'a ce ta banu Isra'ila, ko wani umarni Allah ya basu ko wani hani Allah ya musu, shari'a kenan ko shari'ar mu ce. Sai akwai abin da ya hana ya ce wannan ba shari'an bace, khasun bihim wannan. Haka nan duk abin da Allah yake tunatar da banu Isra'ila, ni'imar da Allah ya musu, ku bi dokokina, na muku ni'ima iri kaza, na muku kaza, na muku kaza, na muku kaza, da ku bi dokokina. Haka da mu ake mu yanzu. Kuma wannan yake nuna cewa mai hankali yakan duba ni'imar da Allah ta'ala ya mishi, yi amfani da ni'ima din inda Allah din yake so, shi ake kira ashkur. Daka Allah ta'ala yana ta tunatar da banu Isra'ila irin ni'imar da ya akan su. A wannan aya din ni'imar da ya musu shine bi inja'ihim min ali fir'aun, tseratar da su da yayi daga fir'auna, daga irin azabar da yake musu na yanka yaransu. Suna gani a yanka yaranka, ba abin da zaka yi, da ran shi a yanka shi, ba yanda zaka yi, dan an fi ƙarfinka. Amma Allah ta'ala sai kawo ƙarshen wannan baƙin mulki na kama karya na fir'aunanci, Allah ya kawo ƙarshen shi. To ku tuna wannan, kai ma ka tuna irin ni'imomin da Allah ta'ala ma, ko da Allah ta'ala ilimi saka a cikin wani bala'i ya fitar da kai ba, zai ma wahala a ce Allah ta'ala bai taɓa jarraba ka da wani abu sana fitar da kai ba. To shi ma ka tuna wannan, ka tuna wannan kana cikin wani ƙangi mai wahalan gaske. Ila ma kana ta mata nasarullah, yaushe nasarar Allah za ta sannan Allah ta'ala ya fitar da kai. To ka tuna wannan. Banda ma wannan kuma akwai ni'imomin da Allah ta'ala ya maka haka nan kawai, ka dinga tuna su, ka yi amfani da su zuwa ga abin da Allah ta'ala yake so. Wannan shine abin da daga cikin abin da ayan take karantar da mu. Abu na biyu, tseratar da kai, suna cewa annal inja minal aduwi ni'matun kabiratun. Tseratar da mutum daga maki ni'ima ce mai girman gaske, ni'ima ce babba. Wannan maƙin da yake buƙatar dukiyarka, yake buƙatar ranka, sai Allah ta'ala ya tseratar da kai. Ni'ima ce mai, ba za ka gane wannan ba inda za ka kwatanta. Allah ya kiyaye, kana kan hanya masu kidnapping su kama ka, sun kama kana cewa mata nasrullah, kana ganin ma ka halaka, an yi daji da kai, dogon tafiya, sai Allah ya fitar da kai, sannan ka gudu. To za ka gane wannan ita ce babban ni'ima da Allah ya maka. Gashi dai maƙinka ne, kuma Allah ta'ala ya kawo sai gashi ya halakar da kai, shi ya halaka shi a gaban ka, aka kashe shi a gaban ka, ya ja ka din yana so ya kashe ka, sai Allah ta'ala ya turo maciji sare, sai gashi ya mutu a kwance, ga bindiga tare shi, kai muka gudu. Ai wannan ni'ima ce babban misali kenan ke. Yana so ga bayan ka ya kashe ka, ya ƙwace dukiyarka, amma Allah ta'ala ya kutar da kai. Ni'ima ce wadda Allah ta'ala ya kira bawa, shi yasa Allah ta'ala ya kira su iz najjaynaku. Ku tuna wannan iz na bi ma'ana waskuru, iz najjaynaku ya bani Isra'ila, waskuru ya bani Isra'ila iz najjaynaku. Ku tuna ya ku bani Isra'ila lokacin muka tseratar da ku daga ainihin Fir'auna. Naka abu na uku, shi kuma ayan tana mana bayani irin tsananin ƙeƙashewar zuciyar iyalan Fir'auna akan banu Isra'ila, yadda zuciyarsu ta ƙeƙashe. Ka kalli a cikin gari akwai ƙabilu daban-daban, akwai Hausawa, akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, akwai Fulani, akwai Katab da sauransu. Sai wata ƙabila ɗaya a ɗauke ta a sa mata tsama, ita kaɗai aka sa ido a kashe yara, a musguna, a yi kaza misali kenan, komai su ake sawa. Haka suka yi. Ganin wajen wannan kisa da yankawa, wasu malamai sun tafi akan cewa ya auku ne bayan aiko annabi Musa alaihi salatu wasalam, ba an kosu. Wasu ka ce duk biyun ne ya auku kafin haihuwan shi ya kaka yara, bayan kuma an aiko annabi Musa alaihi salatu wasalam din ya ci gaba da kashe duk waɗanda suka yi imani da annabi Musa din, bai ƙyale su ba. Duk ya kisa din kuma ya aje a ta kashe yara Maza ake kashe a wannan lokacin ma duka ake. Wancan lokaci maza ake kashewa dan kar a haifo wanda za a shi mulkin shi. Wancan asirin Ibn Abbas da makaranta ko? Isnadi ingantacce wanda Imam Tabari ya kawo shi. Sannan kuma suka ce bayan ma an aiko Annabi Musa alaihi salatu wasalam, nan ma Fir'auna ya ci gaba da kashe irin waɗannan yara. Sun kafa hujja da ayan Alkur'ani mai girma inda Allah ta'ala ya ce uqtulu abna alladhina amanu ma'ahu wastahayu nisa'ahum. Ku kashe yara maza na waɗanda suka yi imani da Annabi Musa, sannan ku rayar da matansu. A ganin bayan riga an imani, bayan Annabi Musa an riga an aiko shi misali kenan. Bayan an riga an aiko shi ne shi ne aka ce ku kashe waɗannan. An bayyana wannan ko? Sannan kuma Allah ta'ala ya ƙara cewa sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Za mu kakkashe yaransu maza, za mu raya yaransu mata, lalle muna sama da su, mun rinjaye su. Kaga a nan aina kenan bayan an riga aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya zo da wannan shi ma. Sannan kuma da maganar da Annabi Musa yake gaya musu bayan da suka ce ɗin nan amanna bi rabbi Musa wa Harun, a wannan lokacin da dole abin ya auku, duk aka kashe su kafin Allah ta'ala ya zubar da su ya halaka da Fir'auna din, duk wani abin ya auku. To a wannan lokacin bayan sun riga sun imani da Annabi Musa da Annabi Harun, shi kuma Fir'auna yake ci musu innahu lakabirukum alladhi allamakum sihir, lalle shine babban ku da yake kawo muku an sihir. Zan kakkashe, zan yanye ƙafafuwanku da hannayenku saɓani, zan soke ku a jikinku ta taran itace. Suka ce mishi ikma anta qadi inna ma taqdi hadhihi hayatid dunya, kai duk abin da zaka yi, abin da zaka yi na rayuwar duniya ne, in ka kashe ka kashe shikenan, duk abin da zaka wa ga mu ba za mu ji ba duka ake. To duk wannan barazanar da suke samu, to shine Annabi Musa sun ƙara kafa hujja cewa ai kisan biyayi da wancan kafin aiko Annabi Musa da kuma bayan an aiko Annabi Musa alaihi kafin a halakar Fir'aun naka. To a wannan barazana da suke samu, to shine Annabi Musa yake ce musu wasta'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurisa man yasha min ibadihi. Ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri, lalle ƙasa ta Allah ce, zai gadar da ita ga wanda ya so daga cikin bayansa. Kuma mun karanta bayan Allah sai ya gadar da ƙasa ɗin ga anin Annabi Musa da an jama'a shi banu Isra'ila kenan ake. To kaga a nan wajen in dai an yi haƙuri ana kan gaskiya, insha Allah ƙarshen al'amari na bayan Allah ne na kirki, ƙarshen al'amari nasu su za su riski wannan. An bayyana wannan ko? Bari mu karanta wannan sun tsaya akan wannan kawai. Abu na ƙarshe da za mu karanta na abin da za mu iya fa'idantuwa a cikin wannan aya ɗin shine cewa Allah ta'ala shine yake da mutlaqin tasarrufi a cikin bayinsa. Abin da Allah ta'ala ya kaddara shi yake kasancewa. Yana iya tasarrufi ya kaddara ma ya su'uhum, abin da zai munana bayan Allah ne. Kamar wannan da Allah ta'ala ya kaddara musu, ana ta yayyanka yaransu, ana ɗanɗana musu munanan azaba. An bin wannan ko? Wani lokaci kuma Allah ta'ala ya kaddara muku ta ni'ima, kamar yadda Allah ta'ala kuma ya tseratar da su. Da haka Allah ta'ala shine yake da cikakken tasarrufi a cikin mu. Duk wani amfani Allah yake ba mu, duk wata cutar Allah ta'ala yake kawo ta gare mu, abin da Allah ya kaddara shi yake wannan. Dole a san wannan duka ake. Allah ta'ala ya kaddari Fir'auna zai ɗanɗana banu Isra'ila munanan azaba nau'i daban-daban. Kuma Allah ta'ala ya kaddari bayan wannan sai Allah ta'ala ya tsiratar da su bayan wahala suka shiga cikin ni'ima kuma ake. Da haka Allah ta'ala shi ke da wannan gare mu. Da ya ce fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Kaga a cikin ayan nan an aka fitar da bala'i na sharri da bala'i na ni'ima, don fasara su guda biyu misali kenan ko? Duk ya shiga ciki. Bala'i na sharri wannan yasumuna kum sul azab, bala'i kuma na alkhairi wa iz anjaynakum innan, kaga na alkhairi kenan ake. Kaga duk Allah ta'ala zai iya hakan a cikin wannan. Haka Allah ta'ala shi yake wannan abu, komai na hannun shi da kai. Haka in kana neman alkhairi ka koma wajen Allah, in kana neman Allah ta'ala ya kuɓutar da kai daga wani sharri ko ta cutarwa ka koma wajen Allah. Allah ta'ala zai kare ka daga duk wani abubuwa duka ake. An fahimci wannan ko? Sai mu tsaya nan kenan insha Allah, zuwa gobe sai mu dora aya ta gaban Allah ya kai.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara lafiya, ya ƙara rayuwa albarka. Na'am, tambayoyinmu a yau, mai tambaya na farko ke cewa assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da albarka. Shekana, ina muku fatan alkhairi da fatan gamawa lafiya.
Amin.
Shin me yasa ba a yin azkar ɗin da ake yi a bayan sallolin farilla idan an idar da sallar nafila? Shin yin waɗannan azkar ɗin a bayan nafila ba sa halatta ne? Domin na ga da zarar mutum ya idar da nafila sai ya miƙe ya fice daga masallaci, kuma na ga har malamai ma haka suke yi.
Eh, haka abun yake. Don magana azkar ake bayan sallah, nassin hadisi manzan Allah ya zo akan sallan farilla ne. Ya ce salatul maktuba ko sallan farilla aka yi magana, ba sallan nafila ba. Haka shi yasa aka taƙaitu akan sallan farilla din banda sallan nafila. Haka bayan sallan nafila babu azkar da aka shar'anta aka ce ai. Kai ma kai azkar din bayan sallan nafila din ko, amma kai azkar din bayan sallan farilla. Wannan shi ya tabbata a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, bayan sallan farilla nan ne ake yin azkar da aka sani yau da kullum ko. Haka ne sai ka tsaya a nan wajen da ake. Ko ya kifa inda amrihi wa nahyi, sai ka tsaya wajen ko ka ƙara komai ake, haka za ka tsaya a kan shi.
Na wannan ke cewa assalamu alaikum, fatan alkhairi da fatan malam yana lafiya. Don Allah malam a ƙara yin bayani da tambihi game da azumin sita Shawwal, sa'annan a ƙara kwaɗaitar da mu zuwa ga bin sunnar manzon tsira.
To maganan kwaɗaitar zuwa ga bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam kullun shi muke. Sai dai kuma maganan azumin sita Shawwal din shine shubuhan da wannan mutumin ke kawowa ga mutane da nuna cewa yana bin mazhaban Imam Malik rahmatullahi alaihi, kuma ba gaskiya ne, ƙarya ne. Maganar Imam Malik ta zo a cikin Muwatta Malik da ya faɗe ta, jigajigai na malaman Malikiya waɗanda suka rayu ma wasu daga cikin Imam Malik, Imam Mutarrif shi ɗa ne a wajen Imam Malik, ya yi karatu a wajen Imam Malik shekara 17, kuma ya gaya mana abin da Malik yake nufi da waɗannan maganganu da ya faɗa na maganan yana kyamar azumin sitti Shawwal dan kar jahilai su sadar da shi da azumin watan Ramadana. Sai ga abin da yake magana, har ma ya ce mana Imam Malik yana yin azumin sitti Shawwal sai bai bayyanarwa so da kada jahilai su ɗauka Ramadan da ake yin shi har yanzu. Domin idan ka ɗauka a Mukhtasar Khalil, littafin Malikiya, ya tabbatar da azumin sitti Shawwal. Sannan Imam Qurtubi Abu Abdullahi ya tabbatar da azumin sitti Shawwal a cikin tafsir shi na Qurtubi. Sannan akwai Abul Abbas al-Qurtubi shi al-Maliki ya tabbatar da azumin sitti Shawwal da fassarar maganar Imam Malik din a cikin sharhin shi da yawa Muslim. Sannan kuma Ibn Battal shi ma al-Maliki ya tabbatar da wannan magana a cikin sharhin da yawa Bukhari. Sannan ana Ibn al-Barr a cikin at-Tamhid Istizkar shi ma ya tabbatar da wannan. Duk ana azumci, duk malaman Malikiya sun tabbatar ana yi. Tsoron da malam yake yi ji shine an samu irin wannan bayan an ga jinjirin wata ba ya azumi ba, ko kuma bayan an ga jinjirin wata wasu mutane ba sa ajiye azuminsu sai su yi azumi ranar sallah ɗin, sai sun yi azumin kwana 6 sannan a bikin sallah. To wannan shine tsoron Malik yake a wannan lokaci, sai ya hana, ya ce kada a yi, sai ya hana wannan duka. Da kuma an samu haka ɗin kamar yadda Imam Al-Qarafi ya ambata, ya kawo kissar abin ma a cikin littafin shi Al-Furuq, ya kawo wannan magana a ciki. Kamar yadda Imam Malik ya ce makaruhi ne yin shafa'i da wuturi bayan sallar isha'i, ai ya hana shi. Kana an gama sallar isha'i ka tashi ka shafa'i da wuturi, ya hana, don gudun kada jahilai su ce ai sallar isha'i raka'a 7 kakka yi a lokacin da kuna ka je gida sai ka sanar ka raka'a uku. Amma in karatu ya zo fa shi ai misali kenan ake. Kaga yanzu akwai wanda zai ce in an gama Ramadana ana sita Shawwal Ramadan ne ya rage ba a yi ba, akwai wanda ba mai faɗin haka yanzu. Sai wanda yin kayan mu duka ake. Sai daga Mutarrif da isnadi ingantacce zuwa ga Malik ɗin, shi ya ce Malik na azumin sita Shawwal yana yi, sai dai yana ɓoye shi bai bayyana da shi duka ake. Haka shi kenan ana yi. Da haka azumin sita Shawwal sunna ne shi, sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya yi shi za a rubuta mishi ne kamar ya yi azumin shekara gaba ki ɗaya. Dama azumin Ramadana Yana madadin azumin wata 10. Azumin kwana 6 nan kuma yana madadin wata 2. Alhassana bi ashari amsalha. In ka ɗauki azumin kwana 30, kowane ɗaya 10, kowane ɗaya 10, zai baka ainihin wata 10. Idan ka ɗauki masu Shawwal guda shida ɗin nan, kowane ɗaya 10, kowane ɗaya 10, zai baka na 60. Kaga wata 2 kenan, shi kenan kaga azumin shekara guda misali kenan. Shi ne manzo Allah yake nuni ake. Haka nan din da wuce ko ita da mutane a dinga yin wannan azumi na sittin Shawwal, raya shi ba farilla ba ne shi, amma akwai ladan yawan gasken shi a raya suna mantana ma a yanzu da wasu suke inkarin shi, gara a raya shi din, kada a bar shi ya mutu. Gara a raya shi ka a bar shi ya mutu, sai su ɗauka kamar sun yi nasara. Gara a duk cewa bai nasara ba ko ana ta yi da misali kenan, ana ta yi ba ma wani ji fatawar illa irin shi, ko kuma da masu ba su yin addinin suka ji fatawar suka ɗauka suke aiki da shi, kuma ba wanda ji maganar shi ma bai ma yi tasiri ba maganar tashi. An fahimci wannan? To shi kenan ko? Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.